أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 12 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440 da nawa ne? Da 42, wato hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa musulmi, barka da saduwa da ku a wannan fili namu dai mai albarka, wanda an yi kwana biyu ba a ji mu ba, to sai dai a yi haƙuri, wato yau da kullum sai dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu dace. To in ba a manta ba, ‘yan uwa musulmi, muna nan dai a cikin wato fasalin saye da sayarwa, wato fasalin tijara, fasalin kasuwanci, wato albai'u wat tijarati, at-tijaratu wal bai'u, wato fasalin sayowa da kuma sayarwa. To a cikin fasalin mun gabatar da abubuwa, yau kuma za mu shiga wato ɓangaren gado, abin nan bashi, wato kamar yadda Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala, duk yana tattare da wato fasali na saye da sayarwa. Wato an gama wannan abubuwa, don haka yau za mu shiga maganan bashi ne a cikin wannan kasuwanci. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan suratul Baqara, aya ta nawa ne? Aya 282, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta. Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ya isa nan. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum, idan za ku yi basasseniya, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, amma bidainin, ta hanyar bashi, ba kyauta ba, ba sadaka ba, wato ta hanyar bashi shine bidainin. To za ku yi ne ila ajalin musamman, wanda duk aka bashi bashin nan zuwa ga lokacin da musamman wanda aka ambata shi, ran kaza ga watan kaza, faktubuhu, to ku rubuta shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe kenan in za a ba da bashi, to za a yi rubutu kamar yadda Allah zai faɗa mana yadda za a yi yarjejeniya a cikin wannan wato sumuni da muke ciki. Yace gaban.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Wal yaktub bainakum katibun bil adli, mai rubutu bainakum a tsakaninku, wal yaktub, yayi rubutun nan bil adali, da adalci. Abinda mai karɓan bashi ya ce ala bashi bashin kaza, kuma zai ya ɗauki alƙawari zai biya watan ranan kaza ga watan kaza, to shine mai rubutu zai rubuta. Wato mai bashi shine zai faɗa kamar yadda wannan wato ayoyi za su gaya mana. Don haka mai rubutu sai ya rubuta da adalci daidai yadda aka faɗa mishi. Wannan shine adalcin da Allah yake faɗa. Ya ce gaban.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Ya isa nan. Allah ya ce, wato, wal yaktub katibun bainakum bil adli, wala ya'ba katibun, mai rubutun kada ya yadda ya ki rubutawa. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, da Arabi za a rubuta, da boko za a rubuta, da Faransa za a rubuta, wato duk yaren da za a rubuta wanda Allah ya ba wannan mutumin iliminsa kuma ana so a rubuta da wannan yare, Allah ya ce to wala ya aba, kar ya ƙi In an kira shi, domin asalin shi bashin tukun addini ne, rubutun addini ne, karɓan addini ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka wala ya'ba katibun, kar ya ƙi mai rubutun nan, kar ya kuskura ya ƙi an yaktuba, ya ci gaba da rubutawa, kama allamahullahu, kamar yadda Allah ya sanar masa, kamar yadda Allah ya sanar shi, wanda da bashi da ilimin Allah ya bashi. Kaga nan da yake hanyar ƙi ne sai Allah ce kama allamahullahu, in ya ga dama sai ya ƙwace ilimin. Ashe tunda Allah ya sanar da shi, to kar ya kuskure ya ƙi in an kira shi ya rubuta ɓangaren bashin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama allamahullahu falyakatub, to ya ci gaba da rubutawa. Kuma wal yumlilil ladhi alaihi alhaqqu, wanda zai yi shubta, ya faɗi abin da ake so a karɓa, ya faɗi yadda zai biya, alaihi alhaqqu, wanda haƙƙin karɓan bashi yake kansa, shine mai karɓan bashi, shine zai ba da shifta. Nawa kake so a baka, shi zai faɗa, 10,000 ko 20,000 ko gurgudan abin da ya sauƙaƙa. Shi mai karɓan bashi shine mai haƙƙin faɗan abin da yake so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yumlilil ladhi alaihi alhaqu, kuma wal yattaqillaha.
وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron ubangijinsa, shi dai mai haƙƙin karɓan bashin nan, wala bakhas minhu shay'a, kar ya tauye komi daga cikin abin da ya karɓa. Abin da ya karɓan nan to shi zai dawo da shi daidai, kar ya tauye, kuma kar ya tauye rana da aka yi alkawari, kar ya tauye abin da ya karɓan nan yadda ya karɓa da kuma alkawarin rana da aka yi, to rannan ne zai dawo da kuɗi, kuma sannan zai dawo da daidai abin da ya karɓa. Ya ji tsoron Allah, kar ya tauye komi. Sai dai in ranar bata cika ba, to in bai samu ba, to zai zo ya samu mai kuɗin nan ya ce, to alkawarin da muka yi rana kaza ga watan kaza, Allah ko bai bani wannan abun ba. To kai mai bashi sai ka sake ɗaga masa ƙafa, sai ka ce masa to zo ka sake ɗaukan date, ya sake ɗaukan date a rubuta. Haka za a yi ta yi, har ma Allah yana cewa in kana zo usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan ma'abocin talauci ne, an duba an ga lalle babu shakka samu ne bai yi ba, to Allah ya ce fa nadhiratun, a saurara masa. Ku masu kuɗi ku saurara waɗanda kuke bin bashi, ila maisara, zuwa wadatansa, har ya samu wadata ya biya, in ji Allah subhanahu wataala. Kai idan ma abin ya yi kiki kiki, kuka gane cewa ba mazambaci ba ne, ba mai yaudara ba ne, ba wai ya samu kuɗi ne ya ƙi biyan ku ba, a'a, babu ce kurun ta kama shi, ya rasa yadda zai ya biya ku. Idan kun gane haka, in ji Allah ya ce ma wa an tasaddaqu khairul lakum, ku masu bin su irin wa'annan bashi, da ma dai ku yafe musu, ku musu sadaka da shi, khairul lakum, da yafi alheri a gare ku ma, bi ma'ana fiye da abun da za su zo su biya ku a duniya, domin za a ninninka muku in kiyama ta yi. To don haka wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, kar ya tauye komi. Yace fa in kana alladhi
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce, fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, idan wanda yake da haƙƙin karɓan bashin wawa ne, shine safihan, au da'ifan, ko mai rauni, raunanenne ne, ko ba zai iya magana ba, ko kurma, ko bebe, ko dai yana da wata nakasa da ba za ta bar shi ya zo ya yi wannan shifta ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, shine fa in kana allazi alaihi safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa, ko a'a dai kawai saboda wani sababi, wani dalili, ba zai iya yin shiftan shi kansa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to falyumlil waliyuhu bil adali, to sai a nemi waliyinsa wanda zai zo ya tsaya masa a karɓi bashin nan, wansa ne ko kaninsa ne ko wani babansa ko wani ɗan uwansa ko wani amininsa da zai zo ya tsaya masa, to shi ya zo ya tsaya ya ce bashin da ake so a bashi shine dubu kaza, kuma za mu biya ranar kaza, in Allah da za a kawo kuɗin nan ranar kaza. Wani waliyinsa da zai tsaya masa, to shi da zai ba da shiftan abin da ake so don samun raunin mai karɓan bashi, mai haƙƙin karɓan bashi. Waliyuhu bil adl. Ai ya ce menene kuma gaban?
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Wastashidu shahidaini, Kuma idan za ku wannan bashi, an samu mai ba da bashi, an samu mai karɓan bashi, an samu mai rubutu, to wastashhidu shahidaini min rijalikum, to sai ku kafa shaidu, shaidu guda biyu, min rijalikum, daga mazajenku. Ku samu mazaje masu kirki, adalai, mutum biyu, ku kafa su a wajen sai da ba da bashin nan, su kafa shaida, inji Allah subhanahu wataala. Ga mai badawa, ga mai karɓa, ya faɗi abin da yake so. Idan ba zai iya shiftan ba, to waliyinsa shine zai ba da wannan shifta, sai ya ba da shiftan da za a je a masa. Sannan kuma ga mai shaida, ga mai rubutu. To wannan sharuɗa sun riga sun haɗu, ‘yan uwa musulmi. Don haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai a kafa shaidun nan min rijalikum, daga mazajen ku guda biyu, su zo su shaida, a yi rubutun nan, a kammala, wato abubuwa, wato doka ko kuma sharaɗi na karɓan bashi ya cika, sai a ba da wannan bashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa in lam yakuna
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما.
Yace mi gaban?
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Allah ce fa in lam yakuna rajulaini, idan mazaje biyu ba su kasance ba, ba a samu mazaje guda biyu ba, sai aka samu namiji guda ɗaya wanda zai kafa wannan shaida, to farajulun, sai a samu mutum guda ɗaya, wamra'atani, da mata guda biyu. Wato aya ta nuna mace biyu tana zama mutum ɗaya namiji, ‘yan uwa musulmi, wajen kafa shaida ko wajen gado. Wannan gurare duka suna nuna mace ɗaya tana da matsayin, wato mace biyu suna matsayin namiji mutum ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Don haka sai a samu wamra'atani, mata biyu, mimman taradawna mina shuhada'i, daga waɗanda kuka yadda da su daga cikin masu ba da shaida a cikin ku, yardaddu, waɗanda aka ciwon amintattu, za su zo su ba da wannan wato abin nan shaida, su kafa shaida, in ji Allah. Mimman taradawna shuhada'i an tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, to sai ɗaya ta tunatar da ɗaya. Kaji amfanin mata biyu, amma shi goga namiji yana nan da ƙafafuwansa, ba zai manta ba, haka Allah ya nuna. Amma matan nan idan ɗaya ta manta, sai ɗaya da tunatar da ɗaya. Don haka su biyun nan duka a matsayin namiji ɗaya suke, ƴan uwa musulmi. Don haka a fadzakkira ihdahuma al-ukhra. Gaban ya ce wala ya aba.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Wala ya aba shuhada'u, kuma su ma masu shaida, kamar yadda aka ce wala ya aba katibun an yakatuba, mai rubutu kar ya ki rubutawa, ya ci gaba da rubutawa. To haka nan kuma wala ya aba shuhada'u, wa'annan masu shaida su ma kar su yadda su ki, idza ma du'u, idan aka kiraye su su zo su yi shaida za a ba da bashin nan, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Wala tas'amu, kar ku kosa, wato wajen ba da bashin nan, wajen neman waɗannan sharuɗa, mai ba da bashi, mai karɓan bashi, mai shifta, in ba shifta ba zai iya shifta ba, waliyinsa ya zo ya ba da shifta, a samu mai rubutu, a samu shaidu guda biyu. Wala tas'amu an takatubuhu, kar ku kosa ku rubuta bashin nan dai, sagiran, ƙaramin bashi ne, au kabiran, wato ko kuma babban bashi ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka aya ta nuna kar ku kosa, wala tas'amu an takatubu sagiran au kabiran, ku rubuta wannan bashi ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa, ran kaza ga watan kaza aka yi alkawari za a kawo, sai a rubuta. Yace
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Allah ce zalikum, haka ɗin da za ku yi, ga mai ba da bashi, ga mai karɓan bashi, ya yi shifta, in ba zai iya ba waliyinsa ya zo ya masa shifta, ga mai rubutu, ga shaidu guda biyu. Zalikum, haka in nan da aka gaya muku ku yi, aqsadu inda Allahi, shi yafi daidai a wurin Allah, wa aqwamu lishahadati, kuma shine mafi daidai wajen tsaye da shaida.
Domin rubutu baya ƙarya, idan an rubuta an sa hannu gaba ɗaya, to mai shaida an taimake shi, mai rubutu an taimake shi, masu karɓa an taimake su, mai ba da bashi an taimake su. Illa iyaka ran da aka zo sai a ce a ɗauko takarda. In an faɗi magana, mai shaida ya ba da shaida, ana shakka, ana sai a ce to ina takarda, ga takarda. Sai a zo a duba takardan nan, sai a ce eh, ga abin da aka yi. Ɗan uwa musulmi, rubutun nan haka yake daidai, in ji Allah. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Abin da duk aka rubuta, aka ajiye shi a takarda, aka ɓoye, wannan abun ya tabbata. Wa ma hufiza, abun da aka ce an riƙe shi da ka, ai abu je ni na riƙe, wannan ya riƙe, wannan farra, ya gudu, an gama. Ran nan za a zo za a yi ta jayayya, ba za a gane daɗin ba, ɗan uwa musulmi, ko kuma adadin kuɗin ma su ɓace. Don haka in an rubuta magana ta ƙare. Ashe zalikum aqsadu inda Allahi wa aqwamu lishahada. Yin haka din shine yafi daidai a wurin Allah, kuma shine yafi daidai tsawuwa gaba da shaida, inji Allah. Yace gaban wa adana alla tartabu, wannan shi yafi alla tartabu, ba za ku shakka ba, ba za ku yi kokonto ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. To wani bashi ne wanda za ku iya karɓa ba a yi irin wannan sharuɗa ba? Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai in ta kasance kasuwanci ne, kuma kasuwancin hadiratan ta yanzu yanzu, ana cikin hada-hadan kasuwa. To wajen karɓan bashi irin wannan, alhaji ba ni katon kaza, wannan ba ni kaza, ba ni kaza. To irin wannan na kasuwanci na tsaye na yanzu yanzu, ko da ba ku biyo wannan sharuɗa ba, Allah ya ce na yarda ku yi wannan bashi tsakaninku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hadu tudirunaha bainakum, kasuwan da kuke zazzaga ta a tsakaninku ta yanzu yanzu, wannan ya karɓa, wannan ya ba da, wannan ya karɓa, wannan ya ba da, kuna gewai ko da ita a tsakaninku, in ji Allah. Shi tudirunaha bainakum, in ji Allah. Falaysa alaikum
وليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Falaisa alaikum junahun, to irin wannan na kasuwanci na tsaye-tsaye yanzu yanzu nan, falaisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, babu zunubi a kanku, babu illa a kanku, alla taktubuha, idan ba ku rubuta irin wannan bashi ba na kasuwa ta yanzu yanzu, kuna hada-hadan kasuwa, don ba ku rubuta ba, ba ku yi wancan sharuɗa ba, Allah ya ce babu laifi, babu zunubi a wajena, amma shi ma
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Wa ashhidu, shi ma ku kafa shaidu, ko da ba a yi rubutu ba. Wa ashhidu, to ku kafa shaidu, iza tabaya'tum, idan za ku yi irin wannan cinikayya ta bashi, ɗan uwa musulmi. Ba ni katon kaza, alhaji, eh, ga katon kaza an baka, to wani da wani, eh, ku shaida na ɗauki katon kaza ko na yi karɓi kaza. To irin wannan Allah ce ko ba ku rubuta ba, ba ku da laifi, ba ku da zunubi, amma wa ashhidu idza tabaya'tum, sai kun kafa shaidu idan za ku yi irin wannan cinikayya ba. Kaga sauƙin rubutu kurun aka samu, inji Allah. Yace wala yudarra.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Aidan, aidan.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Wala yudarra katibun, kada a cutar da mai rubutu, ku zo ku ta wahal da shi akan rigima tsakaninku, in ji Allah. Allah ya yi kasheji, kar a cutar da mai rubutu, wala shahid, kuma kar a cutar da masu shaidan nan. A tsakaninku ku je ku ta rigima, ana kai su kotu, ana wahal da su. Allah ya ce kar ku yi haka. Komi a rubuce ke, kuma komi ko da ba ku rubutun ba, wato kar ku wahal da mai shaidan nan, ku faɗi abun da yake daidai, ku yi adalci a cikin wannan al'amuran ku, ƴan uwa musulmi. Yace gaban.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Wa in taf'alu, idan kuka aikata haka, kuka wahal da mai rubutu, kuka wahal da mai shaida, bayan an gayyato su sun zo sun yi rubutun nan fi sabilillahi, Allah ya gargaɗi mai rubutu kar ya ki, Allah ya gargaɗi mai shaida kar ya ki, in an gayyato su tabbata sun zo, su ma Allah ya tilasta su. To kar ku zo ku cutar da su ba, in ji Allah. Idan kuka cutar da su fa, wal fa in taf'alu, idan kun aikata haka, kuka cutar da mai shaida, kuka cutar da mai rubutu, to fa innahu fusuqun bikum, wannan yin haka din fasikanci ne gare ku. Wato kun yi aiki na fasikanci, kun saba wa Allah, kuna da zunubi da Allah zai baku a sakamakon wahal da mai shaida da mai rubutun nan, inji Allah. Gaban.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Yace
والله بكل شيء عليم.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku masu ba da bashi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku masu karɓan bashi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku masu karɓan bashi wanda za ku ba da shifta, waɗanda idan ba ku da daman da za ku ba da shifta, waliyanku su ji tsoron Allah su ba da shiftan nan kar su tauye komi, in ji Allah. Ku ji tsoron Allah ya ku masu rubutu, ku ji tsoron Allah ya ku masu shaida. Duka Allah ya gargaɗe ku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, sai Allah ya sanar da ku, ai ma lam takunu ta'lamuna, abin da da ba ku kasance kuna sani ba. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku matsalolin addinin ku su warware a cikin sauƙi ba tare da wahala ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wallahu, Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komi na wannan harkoki da kuke gudanarwa fa, alimun, masani ne, Allah ya san abin da kuke gudanarwa. To wannan shine ɓangaren bashi, abin da Allah ya faɗa kenan za a yi bashi a tsakaninku, to ga yanda za ku yi, ɗan uwa musulmi. Ba wato ba wai in an ce a rubuta ba a yarda da kai ba ne, a Allah ne ya ce a rubuta, ko tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin iyaye da ƴaƴa, ko tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, ko tsakanin abokai da abokai, ko tsakanin masu hulɗa da masu hulɗa. To ga yanda Allah ya tsara, ba za a yi rigima ba, ba za a yi komi ba. Sai ya ce,
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in kuntum ala safari, muna kan maganan bashin dai har yanzu, idan kuma kun kasance ala safarin akan tafiya ne, ba a gida ake ba, babu mai rubutu, babu mai shaida, mutum biyu ne kawai Allah ya haɗa su tafiya, ɗaya zai ci bashi a wajen ɗaya, ba mai rubutu, babu mai shaida. To yaya za a yi? Allah ya ce, a'a, wannan bashin ma in za a ci shi, Allah ya ce ga yanda za a yi. Falam tajidu katiban, a wajen tafiyan ba ku samu mai rubutu ba, kuna kan tafiya ku biyu. To Allah ya ce akwai yanda za a yi. Farihanun, akwai jingina da za a ba da, maqbudatun, a bar karɓa. Sai ka cire agogonka mai tsada, ko ka cire wani kayanka ka ba abokin tafiyarka ya baka kuɗi, in an dawo gida ka maida masa kuɗinsa, ya ɗauki abun da ya yi jinginan nan ya mayar ma kayanka. Wannan shi ake kira jingina. Ko kuma ga motata, ko kuma ga gidana, ko kuma ga gonata, ko kuma ga mashin ɗina, ko kuma ga dai kayana dai gashi nan. Kuma za akan ba da jingina akan abin da wato ya fi kuɗin da za a yi bashin da shi. Idan za a yi jingina wato kamar na 1,000, to a tabbata kayan da za a karɓa ya kai na 2,000. Wato ba a karɓa daidai wa daida, in aka samu mai ha'inci sai ya barka da kayan kawai, wato ba zai abin nan ba, don Allah ya faɗa a nan gaba banda ha'inci a tsakaninku. To don haka farihanun maqbuda, sai ai jingina a bar karɓa. Idan mota ce ko ta haya ce ka karɓa jingina, to ba za ka taɓa ta ba. Idan ma ta hawa ne, ba za ka hau ta ba, ko mashin ne, ba za ka hau ba, ko keke ne, ba za ka hau ba, ko dabba ce, ba za ka hau ba, ko gona ce, ba za ka noma ba. Duk abin da aka baka kuɗi ka jingine shi a madadin mai shi, in ya samo kuɗi zai baka ya karɓi kayansa, to ba za ka yi amfani da shi ba. Ko hula ce, ko riga ce, ba za ka taɓa amfani da shi ba, za ka ajiye ne kawai a madadin ka ba shi kuɗi, in ya samu ya baka ya zo ya karɓi kayansa. Ko jinginan gona ce in an ba da, to mai jinginan baya nomawa, sai dai ka ba da ladan gona ka noma, ko ka ɗauki nomi ka ɗauka. Ku yi yarjejeniya da mai gona, in ka noma abun da ka samu, ku yi yarjejeniyan abun da zaka bashi da kaka'a, ko kuma ka cire kuɗi ka bashi yanzu ya karɓa ya baka gona haya ka yi noma. In kai noma gonarsa ta koma masa, amma in ta ɓangaren jingina ne, to ko gona ce ba za a noma ta ba, sai dai ka riƙe ta ka ajiye ta. Amma kana iya ka ba mai ita ya noma, shikenan, ko kuma ya ce shi ya yadda ka noma gonan nan, kar ka batta haka ta shekara. To nan ma ka samu kamar ya baka aro kenan, za ka noma.
Amma dai gona tana hannunka, ya baka kuɗi, ka riƙe mishi kayan shi, sai ran da ya dawo sannan da kuɗin nan, sannan kayan nan ya zama nashi, ɗan uwa musulmi. To wannan shine ake kiransa jingina. Ba kamar yadda ake jingina a ba da jinginan gona kai ta nomawa shekaru da yawa ba, a'a, kayan jingina ba a taɓa shi, ajiye shi ake yi, ko gona ce ko menene ma, wato sai ran da mai shi ya kawo ma kuɗinka, sannan sai ka maida masa kayansa ya koma hannunsa. Shine kawai ake kiransa jingina, ɗan uwa musulmi. To shine farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashinku suka aminta da shashi a irin wannan fa, to in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Wannan da aka amince masa aka bashi amana, to ya maida wannan amana tasa. Idan ka san ka ba da kaya, ka karɓi da kuɗin mutum, to lalle kai wanda ka karɓi bashin nan ka ba da kayanka, to ka tabbata ka ɗauki kuɗin nan ka maida shi. Kuma wancan mai kaya wanda ya riƙe maka kaya kafin ka samu kuɗi, ya tabbata ya baka kayanka, ya mayar maka da shi daidai. Kowa ya mayar wa ɗan uwansa kayansa, ya maido, ka maido masa kuɗinsa, shi kuma ya baka kayansa, kar a samu ya ɓannata shi ko ya ɓata shi, ya maida shi kamar yadda Allah ya ce. Idan ma ta shuɗe, baka da abun da zaka bayar, har shi mai ba da kuɗi na sai ya ce, "A to, tunda baka da abun da zaka bani, bari in baka, in mun je gida mu kafa Allah shaida, in mun je gida sai ka bani." To lalle ka tabbata ka mai da wannan, kada ka yi ha'inci, ɗan uwa musulmi. Shine fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku suka aminta da shashi, to fal yu'addi alladhi itumina amanatahu, wanda aka bashi amanan sannan amanan nan, to ya mai da amanan nan, wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa, kar ya ga ya sha banza ko kuma a babu shaida, babu rubutu, ya ci banza. Ranar kiyama Allah zai kama shi ya danna shi a cikin wutan jahannama, yan uwa musulmi. Don haka kowa ya mai da amanansa, wal yattaqillaha rabbah. Yace,
ولا تكتموا الشهادة.
Wala takatumu shahada, kuma kar ku ɓoye shaida. Idan ma jingina ne, shaida ne. Idan ma amincewa tsakaninku ne, shaida ne. Don haka ko waɗanda aka kafa shaidu a cikin bashin can da suka wuce, duka shaida ne. Allah ya ce ko ta wani hali dai, wala takatumu shahada, kar ku ɓoye shaida wanda ta bayyana. Sai ya ce,
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Wa man yakatumha, duk wanda yake ɓoye shaida irin wannan, to fa innahu athimun qalbuhu, lalle zuciyarsa mai sako ce. Wannan masaɓi ne, ya saba wa Ubangiji, idan bai tuba Allah zai azabtar da shi ranar kiyama. Yace gaban,
والله بما تعملون عليم.
Wallahu, Allah fa bima ta'maluna, duk abunda wato kuke aikatawa, alimun, masani ne, bi ahwalikum, da cikin halayen da kuke ciki. Allah ne ya yadda a yi wannan. Allah ne yake mallake da ku, yake mallake da dukiyanku, yake mallake da duk harkokinku, shi ya yadda a yi haka. To akwai dalilin da Allah ya ce a yi haka, yake sarrafa ku yanda kuke yi ɗin nan, sai yanda yake so shi za ku yi, ba ku yanda kuke so ba. Akwai dalili gaban ya ce,
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Shi kenan, ya ce lillahi ma fi samawati, saboda dukkan abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya lillahi, na Allah ne, ba a rage komai ma aka ce. Malam, duk abin da yake cikin bayan ƙasa, mutum, aljan, kowane irin abu, da abin da muka sani da abin da mu sani ba, sama da ƙasa, Allah ya ce lillahi, nasa ne. Da wannan dalili ne sai yanda yake so haka da ya tsara mana yanda za mu tafi, ba mu ne za mu tsara wa kanmu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Gaban ma ya ce,
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Na'am.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Yace,
والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum, amma idan kuka dinga ɓoye abun da yake cikin rayukanku, kuka ƙulla munafurci, kuka yi ha'inci a cikin harkokinku, Aw tukhfu aw tubduhu ko aw tukfuhu, kuka tubduhu, kuka ta bayyana abin da kuke da shi na zahiri ana gano ana gani, aw tukfuhu, ko kuma kuka dinga ɓoye shi kuna ha'inci, Allah ce yuhasibukum bihi Allah, to Allah zai azabtar da ku, wato zai muku hisabi akai, ya azabtar da wanda za a azabtar, wanda ya cika daidai a bashi lada, shine yuhasibukum bihi Allah. Idan Allah ya yi hisabi ya gane abin da kuka yi, kuma aka gaya muku ga abin da kuka aiwatar mai kyau ne ko ba mai kyau ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to gaban fa yaghfiru liman yasha'u, Allah zai gafarta wa wanda ya ga dama tun daga nan duniya, ya bashi dama ya tuba, wa yu'adhibu man yasha'u, wato kuma zai azabtar da wanda ya ga dama ya azabtar da shi, ya zama yayi ha'inci bai tuba ba har ya je sadu da Allah, Allah ya azabtar da shi. To don haka nan fa yu'adhib ɗin nan a wata qira'an kuma ta Warshu tana ce fa yu'adhib man yasha'u wa fa yaghfiru liman yasha'u, fa yaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha'u. Wato akan ɗaure wannan ba'un guda biyu, fa yaghfir a ɗaure ra'un, yu'adhib a ɗaure ba'un, wato a ƙira'an Warshu kenan. Amma a wannan ƙira'a sai a ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Gashi dai jawabi ne duka, wato jawabi kuma an san ɗauri yake yi. To wannan jawabi idan za a ba da shi da fa'un, wato fa yaghfiru liman yasha'u, wato alfa'u waqi'atun fi jawabi shar'i. Wato idan za a ba da amsa da fa'un ba da wawun ba, to shikenan huna mahallu takhayyiri, wato akwai zaɓi a nan. Wato akwai zaɓi a nan da za ka yi, ko ka ɗaure ra da ba, ko kuma ka rufe ra da ba, ‘yan uwa musulmi. Wato inda da fa'un za a ansa irin wannan sharaɗi, wato fihi takhayyir, in ji masu lugga kenan. Ashe fa yaghfiru liman yasha'u, Allah sai ya gafarta wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, ya azabtar da wanda ya ga dama, ‘yan uwa musulmi. Ashe Allah ya hore mu wato mu yi ya tashi gani ko mi ko yankewa tai eh cika ne ko dai yankewa? To shikenan, kunna wani, kunna wani, bari mu ƙarisa kunna wani abin bidiyon. Na to jaraba ka ne wata ɗin da ya fita. To haka fa ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, wato wallahu ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne a bisa dukkan komi, shi ke da iko da shi. Don haka sai yanda yake so za mu gudanar da al'amuran mu, ba mu ne za mu zaɓi yanda muke so ba, sai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Wato ko hotunan ne suka tare wurin. To sai ya ce,
والله على كل شيء.
Muna fassara shi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
To shikenan an gama bashi, an gama kuma jingina wannan ƴan uwa musulmi. Idan akwai mai tambaya daga ciki, in yayyo tambaya abin da muka manta, to shikenan sai mu shigar da shi, ɗan uwa musulmi. Don haka daga nan Allah ya ce amanar rasulu, bari mu ƙara sauran suran nan. Amanar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amana yayi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa, shine alqur'ani. Ashe kai ma musulmi maza kai imani da alqur'ani, wanda manzon Allah a duniya shine ya fara imani da shi, don akwai lokacin da aka aiko shi babu wanda ya sani sai shi, mala'ika ya zo masa, ɗan uwa musulmi. Don haka daga zuwan mala'ika a ya ce Allah ya aiko shi, daga nan ya yadda yayi imani. To shine Allah ke ba da labari, amanar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa, wal mu'minun, min rabbihi, daga Ubangiji sa, shine alqur'ani, wal mu'minuna, da kuma mu'minai. Don haka manzon Allah ya fara imani, sannan mu'minai kuma suka yi imani bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce,
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Kullum minar rasuli wal mu'minin, wato kowannensu daga annabi da mu'minai, in ji Allah, kowannensu amana billahi, yayi imani da Allah. Wal kullum amana billahi wal mala'ikati ko wa mala'ikatihi, yayi imani da Allah, yayi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, yayi imani da littattafan Allah, wa rusulihi, yayi imani da manzannin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace,
لا نفرق بين أحد من رسله.
Suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah ba. Yadda muka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, haka muka yi imani da Annabi Musa, haka muka yi imani da Annabi Isa, haka muka yi imani da sauran annabawan nan. Ba a so ka yi imani da annabi guda ɗaya ko kuma ka bar sauran, ko kuma ka ware guda ɗaya ka ce baka yi imani da shi ba. Sauran imani da annabawanka ya rushe in ka yi haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
Wa qalu, su musulmi mu'mine mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi qalu suka ce sami'ina, mun ji abin da Allah ya faɗa, wa ata'ana, mun yi da'a ga wannan dokoki da Allah ya karanta mana. Sai ya ce
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Suka ce gufranaka, muna neman wato gafararka ya Allah, wa ilaikal masiru, ko makoma zuwa gare ka take. An ce gufranaka maf'ulun bihi ne li fi'lin mahzufin taqdiruhu nadalubu gufranaka rabbana, muna neman gafararka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masiru, ko makoma zuwa gare ka take, Allah ka gafarta mana. Sai ya ce
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To a wannan dokoki da Allah yake karanta mana a cikin fasalullukan nan, ƴan uwa musulmi, idan mun duba duk babu wanda ya fi ƙarfin mu yi shi, duk abin da bai fi ƙarfin mu ba ne. Don haka la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai ɗora wa rai hukunci, wata rai ya ɗora mata abin da ba za ta iya ba, in ji Allah. Allah baya haka, illa wus'aha, sai gurgudun iyawanta, gurgudun abin da za ta iya ɗauka, gurgudun abin da za ta yi. Don haka duk abin da Allah ya faɗa mana a cikin abubuwa na addinin mu, babu abin da zai gagare mu, in ji Allah, sai dai mu ƙi da gangan. Sai ya ce
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Laha ma kasabat, duk rai abun da ta aikata mai kyawu kenan, laha yana gare ta, in kiyama ta yi za a jingina mata kayanta a saka mata da aljanna. Wa alaiha maktasabat, duk abun da ta ɗururo kuma ta aikato mummuna marar kyau, idan an je lahiran wa alaiha za a ɗora mata a kanta a saka mata wato da azaba ranar kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan wannan aya ta nuna mana mun ɗauki mai kyawu tun daga nan mu je da shi lahira. Sai ya ce
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, Allah kar ka kama mu, kar ka riƙe mu da azaba ya Allah, in nasina, idan muka yi abu da mantuwa, au akhtana, ko muka yi da kuskure, ya Ubangijinmu kar ka kama mu ya Allah, ka gafarta mana. Yace gaban
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Ubangijinmu muna roƙonka kar ka ɗora mana isran, wani nauyi wanda ba za mu iya yi ba, kama hamaltahu, kamar yadda ka ɗora shi, alal ladina min qablina, akan mutanen da suka rigaye mu akan gaban mu. Yan uwa musulmi, Allah na nuna wato wa'annan abubuwa wanda al'ummomin da suka gabata an ɗora musu abubuwa kamar Yahudu, kamar Nasara, an ɗora musu abubuwa da yawa, wal aghlal allati kanat alaihim, da kukuma da suke kansu, an ɗora musu nauye-nauye wanda al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba a ɗora musu ba. Annabi Isa ya zo, da ya zo daga ƙarshe na Annabi Musa, an sauƙaƙa musu. Haka nan manzon Allah da ya zo shi ma an sauƙaƙa musu. Wato annabiyul ummi alladhi yajidu maktuban indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yadau anhum ithrahum wal aghlal allati kanat alaihim. Manzon Allah da ya zo aka sauƙaƙa musu. To nan Annabi Muhammadu aka bashi wannan aya, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Ubangiji mu kar ka dora mana wani nauyi wanda ba za mu iya ba kamar yadda ka dora wa waɗanda suka gabace mu ya Allah. Yace
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna, kada ka dora mana, ma la taqata lana bihi, abinda babu da ikon aiwatar da shi, abinda ba za mu iya yin sa ba, ya Allah, Allah kar ka dora mana shi. Yace,
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Wa'afu anna, Allah Ubangiji ka rangonta mana, wa'afu anna, Allah Ubangiji ka rangonta mana, ka mana sauƙi, ka mana sauƙi, ka mana sauƙi. Wa'afu anna wa ghafir lana, Allah ka gafarta mana laifukan mu gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Yace wa'afu anna wa ghafir lana warhamna, Allah ka ji tausayin mu a rayuwar mu na duniya da lahirar mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace,
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Anta maulana, kai ne mai lura da mu, anta maulana, kai ne ka halicce mu, anta maulana, kai ne ubangijinmu, anta maulana, kai ne mai azurta mu, anta maulana, kai ne mai sauƙaƙa mana idan ciwo ya kama mu, anta maulana, kai ne mai azurta mu in talauci ya kama mu. Wannan matsayi duka gaba ɗaya Allah shine yake mana shi, ƴan uwa musulmi, mu dogara gare shi. Allah Ubangiji ka mana buɗi albarka Alƙur'ani. Anta maulana, yace fansurna, kuma ka taimake mu ya Allah, alal qaumi, akan mutane, alkafirina, waɗanda suke kafirai, masu jayayya da addininka, masu jayayya da littafinka Alƙur'ani. Allah kar ka ba su dama su cutar da mu, Allah kar ka ba su dama su samu rinjaye a kanmu. Wannan ita ce wato ƙarshen wannan sura, ƴan uwa musulmi, wannan kuma shine ƙarshen wannan darasi namu. Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka samu dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka azurta mu, ka ƙara mana buɗe albarkar Qur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 12, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam.